Mun yi adashi na shekara 3 zuwa 4 lokacin da muka faɗa zaɓe. Mun yanke daga naira miliyan 1 abin da ya kai miliyan 20 za mu siyo mai gidanmu Honorable Shehu Ɗan Fulani fom domin ya fito ya wakilce mu akan irin ɗimbin alkhairan da yake daddazawa ga al'ummar jihar Zamfara. Yana da kuɗin mu mun yadda ya aje nashi ya ci gaba da taimakon al'umma, amma wannan mu mun yanke shawara za mu sai mai fom daga naira miliyan 1 abin da ya kai miliyan 20, ba don kuma saboda ya jagoranci Zamfara Central. Girman Allah, don girman Allah, don girman Allah, ka ansa kiran nan ka hito ka cece mu. Wallahi muna cikin sun mala mutu fiya wala ya haya. Wallahi neman ceto muka yi. Ba ni da nake nan Gusau ba, hatta mutanen da suke Maru, suke Bungudu, suke Tsafe, wallahi sun gaji da mulkin kama karyan da aka yi. Don girman Allah ka taimake mu, Honorable Shehu Ɗan Fulani. Don girman Allah ka taimake mu. Don girman Allah ka taimake mu ka hito. Don wallahi baka to dan ni ina tunanin ko dai gobe in Gwagwalada ko kuma in yi can Arlit. Dan ni ina tunanin nan ne kaɗai sakamako na gaskiya in bai hito ba. Honorable Muktar Kabir, wanda aka sani da Tasiri Communication Center.
A Tasiri, wannan ba shine karon farko da kake ziyartar wannan gidan TV namu na Mai Biredi TV ba. Wannan mun sani akai-akai kakan shigo wannan gidan TV namu inda muke tattauna da kai musamman akan al'amura na shahi siyasa, siyasa ma a jam'iyyar ku ta APC tare da kariyar mai gidanka musamman a Yazid Ɗan Fulani. Wanda gashi a yau ka zo a wannan gidan TV namu na Mai Biredi TV. Da mu da masu kallon mu za mu so mu san makasudin ka na ziyartar wannan gidan TV namu a wannan rana.
Alhamdulillah, salamu alaikum warahmatullahi al'ummar jihar Zamfara da kuma Santarar. Na zo ne in yi kira ga mai gidana, jagora na, shugaban ɗariƙar siyasa ta Honorable Shehu Ɗan Fulani. Na duba na ga ya cancanta ya ansa kiran mu ya fito takarar sanata. Saboda duba da yanayi tun da muke a tarihin jihar Zamfara mun yi sanatoci kala-kala, amma shi da bai taɓa sanata ba ya yi abin da ya kamata al'ummar jihar Zamfara ku sani. Wanda ma ba a zaɓe shi ba yana ƙoƙari ya taimaka ya abubuwa, ballantana an zaɓe shi. Ni ina tunanin cewar gaskiya ya kamata ya amsa kiran mu ya fito takarar sanata, musamman ta Zamfara Central.
A me jawo hankalinka na shi wannan kira da kake yi? Akwai wasu ayyukan alheri nashi waɗanda ka ga cewa a sanadiyyar su ne ya kamata ya fito wannan takara, ko kuma ya yake?
Ai ɗimbin ayyukan alkhairin Honorable Shehu Ɗan Fulani a buɗe suke, musamman ma al'ummar jihar Zamfara. Wanda misali ba ko Gusau ba, ba Birnin Magaji ba, ba Bukkuyum ba, ba ko ina ba, duk wanda ke cikin jihar Zamfara ya san wane ne Honorable Shehu Ɗan Fulani. Saboda ɗimbin ayyukan alkhairin da yake yi ga mutane. Saboda haka na ga ya cancanta ni kaina in zo in ba da gudunmuwata a matsayina na yaro ne wanda ya taimake ni, ya taimaki rayuwata, ya gina ni, kuma sannan ya inganta kasuwanci na. Na ga cewa ya kamata in hito in nuna wa duniya cewa ni kaina ina da hanyar da zan ba da gudunmuwa ga mai gida Honorable Shehu Ɗan Fulani.
A wace irin gudunmawa za ka ba shi yanzu idan ƙila ya ansa a zai yi takara, ko kuma ƙila tun yanzu da bai riga ya ansa ba?
Gudunmuwa, babbar gudunmuwa ce zan ba da. A madadina na Tasiri Foundation, ƙarƙashin ne ciyaman na wannan ƙungiya, mun yanke shawara, mun yi adashi na shekara 3 zuwa 4 lokacin da muka faɗa zaɓe. Mun yanke daga naira miliyan 1 abin da ya kai miliyan 20 za mu siyo mai gidanmu Honorable Shehu Ɗan Fulani fom domin ya fito ya wakilce mu akan irin ɗimbin alkhairan da yake daddazawa ga al'ummar jihar Zamfara.
Me ya ja hankalinku na yin wannan adashi da kuma ƙila a sai masa wannan fam? Dama ya faɗi muku cewa ƙila bai da kuɗin sayan fam ɗin ne, ko kuma wani abu ya ja hankalinku na kuyi wannan
Abin da ya ja hankalinmu, kai mai ɗan jarida, ya ja hankalinmu ne duba da yanayin irin alkhairan da ya kai. Ka san wani lokacin so da dama mutum idan yana aikin alkhairi, to wani lokacin yau in gudunmuwar naira 100 ka ba mutum zai ji daɗi, ko da yana da kuɗin. Mu mun yadda ya aje nashi ya ci gaba da taimakon al'umma, amma wannan mu mun yanke shawara za mu sai mai fom daga naira miliyan 1 abin da ya kai miliyan 20, ba don kuma saboda ya jagoranci Zamfara Central.
A to daga ƙarshe, ko in ce menene kiran ka gare shi na ya fito ƙila ya karɓi wannan kira naku domin ganin cewa ƙila a al'ummar wannan yanki kamar da kace ƙila sun amfana da halin kirki ne?
Gaskiya kirana ga mai gidana Honorable Shehu Ɗan Fulani, ka ansa wannan kiran namu, Dan girman Allah, dan girman Allah, dan girman Allah, ka ansa kiran nan ka hito ka cece mu. Wallahi muna cikin sun mala mutu fiya wala ya haya. Wallahi neman ceto muka yi, ba ni da nake nan Gusau ba, hatta mutanen da suke Maru, suke Bungudu, suke Tsafe, wallahi sun gaji da mulkin kama karyan da aka yi. Dan girman Allah ka taimake mu, Honorable Shehu Dan Fulani. Dan girman Allah ka taimake mu, dan girman Allah ka taimake mu ka hito. Don wallahi baka to dai ni ina tunanin ko dai gobe in Gwagwalada ko kuma in yi can Arlit, dan ni ina tunanin nan ne kaɗai sakamako na gaskiya in bai hito ba.
To menene kiran ka ga su talakan jihar Zamfara idan ma ya aminta zai fito wannan takara?
Kira na ga talakawan jihar Zamfara yamu yamu.
Gusau da Tsafe da Zamfara ta tsakiya baki ɗaya.
Kira na ga mutanen Zamfara Central, musamman Maru, Bungudu, Gusau, Tsafe. Ku sani cewar mutumin nan haziki ne, sannan ko ku shaida ne, jarumtacce ne, mutum ne mai tausayi, mutum ne mai imani, mutum ne mai dattaku. Ba a zaɓe shi ba, kun ga irin ɗimbin alkhairan da ya yi, ina kun zaɓe shi. Ina kiran ku da ni da ku duk gaba ɗaya mu mara mai gidan mu Honorable Shehu Dan Fulani, ba don kuma saboda mu ci.